Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji tabarmar ƙashi, kashi na 11. Komai na ‘'yar uwarta mai aji ne, iyakar dukka inda mace ta kai ga aji da kyau ta kai. Abu ɗaya ya tsaida duniyar ta cak, sai ta girgiza kai ta tashi motar bayan ta ga shigewar ta building ɗin. Cikin nutsuwa da kamewarta take takawa, a nutse kuma ba kai tsaye ba, tana karanta yanayin kamfanin da kuma inda take takawar. Tun daga wajen ta sake karanta girma da tsarin kamfanin, kusan kowa ya duƙufa yana aiki sosai. Tun lokaci bai yi nisa ba, amma kowa yana mazauninsa ya riƙe aikinsa. "You are highly welcome, madam," ta ji an faɗa daga gefenta. Sai ta waiwaya a nutse. Matashi ne sanye da shirt da trouser lime green da baƙi. Ya yi maganar cikin zallar girmamawa yana ɗan rusunawa kaɗan. "Fourth floor za ki sauka. Akwai ma'aikatan da ke jiran ki a can. Za su yi guiding naki akan komai," ya faɗa cikin girmamawa. Sai ta jinjina kai ta kuma taka zuwa bakin elevator ta danna ta shiga. Ta yi kuma selecting number ɗin floor ɗin da take son sauka. Sannan ta koma ɗaya daga cikin corners ɗin da ke cikin elevator ɗin ta goye hannayenta a ƙirji. Idanunta ƙyar akan numbers ɗin da ke jere daga bakin ƙofar shiga na'urar. Zuciyarta na fara ayyana mata ko yaya zamanta cikin wannan babban kamfani zai kasance. A second floor elevator ɗin ya tsaya. Da alamar akwai wani da ke son shiga shi ma. Idanunta akan bakin ƙofar har zuwa sanda ta buɗe. Fes ya bayyana daga gaban ƙofar, fuskarsa na kallon gefensa, yana magana da wani cikin nutsuwa da kamewa. Duk da cewa ba ka iya jin abin da yake faɗa, amma yadda yake maganar cikin izza da kamewa zai gaya maka umarni yake bayarwa. Yana gama maganar yayi taku biyu don isa cikin elevator ɗin. Karan farko idanunsa ya sauka a kanta, kamar yadda ita ma karan farko nata idanun suka shiga cikin nasa. Tsawon tsayuwar da elevator ɗin ya yi, sai a sannan ta dubi wanda ke bakin ƙofar da nufin shigowa. Da nufin shigowa ciki su yi tarayya na wasu sakanni da za su kai kowa inda ya nufin zuwa. Lokaci guda kuma a tare ya janye idanunsa. Lokaci guda kuma a tare kowa ya janye idanunsa. Ta kau da kanta gefe guda tana tsuke fuskarta. Ta gane fuskar. Fuskar mutumin da a ɗazu Afifa ta cika ta da zancenta. Sai ta sake tsuke fuskarta tana jin kyamatar haɗa guri da shi, kamar yadda take ji a ranta game da duk wani ɗa namiji. Sanda ta ji an yi releasing elevator ɗin ya wuce ba tare da an shigo ba, sai ta ji mamaki kaɗan ya kama ta. Ta mai da dubanta ga ƙofar. Ta ga ta ci gaba da hawa zuwa sama. Sai ta yarfar da hannuwanta tare da taɓe bakinta. Ita dama hakan take so, ba ta buƙatar haɗa numfashi da jinsi irin nasu. Fitowarta daga ciki ya yi daidai da matsowar Sajjad da ke aiki kace-kace. Amma Dr. Girema ya tashe shi takanas saboda ya marabci Sahar ɗin. Ya kuma tabbatar ya bata duk abin da take da buƙata da zai sake jin ta gamsu, da zai sake sa ta jin ta gamsu da aikin da kuma kamfanin gaba ɗaya. Kamar wancan da ta baro a ƙasa, haka shi ma ya yi welcoming nata. Sannan cikin sanin kima da darajar ɗan adam da ya sanya ta ɗan zuciyarta ta sake kaɗan ya ce mata, "If you don't mind, I will show you your office." Kai ta jinjina kaɗan ta gaba tana biye da shi. Sannan sauran ma'aikatan da suke ƙarƙashin kulawar ofis ɗin nata. Kusan kafin ya fita sai da ya tabbatar mata da komai da take buƙatar ta sani. Tana zaune saman kujerar da sai da ta yi addu'a sannan ta kai ga zama. Ta ba da dukkan hankalinta ga bayanansa, abin da zai nuna maka zallar seriousness ɗinta. Yanayin yadda kyakkyawar fuskar ta ke a tamke ya ishe ka shiga taitayinka. Da tabbatar maka ba za ta ɗauki wargi ko wasa ba. Har ya kammala, sai ta ɗan limshe kyawawan idanunta kaɗan sannan ta buɗe su. "Ina so a sanarwa duk department ɗin da ke ƙarƙashin wannan office ɗin akwai general meeting a gobe. Insha Allah," ya faɗa sannan suka yi mata sallama suka fita, don ba ta damar duba ayyukan da aka tsaya a kai don ta ɗora. A nutse ta fara buɗe kwamfuta ɗin da ke gabanta, ta soma aika saƙon imel zuwa ga sauran department ɗin da ke cikin kamfanin da sauran dukkan board members tare da introducing kanta. Email guda ɗaya da ya rage za ta tura ma wani saƙo ya shigo mata ta email, abin da ya janye hankalinta kenan ta shiga wani aikin daban. Sai kuma ta shiga binciken da me da me aka aiwatar cikin ofis ɗin. Cikin ƙwarewa tare da amfani da zallar basira take sarrafa na'urar, da wani irin ƙwarin gwiwa da karsashi da bata san ya sauko mata ba. Ta kusan kashe awa 2 cur kafin ta zame hannunta da kan kwamfuta ɗin, ta kuma maida su saman fuskarta, ta rufe fuskarta ta da kyau tana fidda numfashi mai ɗumi daga bakinta. Ta fuskanci akwai jan aiki a gabansu da kuma wasu al'amura na rashin gaskiya masu tarin yawa da aka aiwatar, waɗanda su ne suka taka rawar gani wajen kawo wa kamfanin ɗin naƙasu da kuma koma baya. Ta tura kujerar ta baya tana haɗe yatsunta da suka gaji guri ɗaya ta lanƙwasa su da kyau daidai lokacin kiran Afifa ya shigo wayarta. Har ta saka hannu za ta ɗaga wayar sai ta fasa. Ta jefa wa wayar harara kamar ita ce Afifa. Sai ta miƙe bayan ta zara takalman ƙafarta. Ta taka saman lallausan kafet ɗin da zai sada ta da ƙawataccen fridge ɗin da ke ofis ɗin. Tana sake nazartar ofis ɗin. Komai an shirya shi based on her favorite colors.
Har ta soma zargin anya ba tare da ya muhuyi aka zuba furniture na ofis ɗin ba. Komai an tanaje shi, don hatta fridge ɗin cike yake da kalolin drinks, ruwa kawai ta ɗauko. Ta dawo ta zauna saman cot masu laushi da aka shirya daga gaban tebul ɗinta bayan ta ɗauko wayarta. SMS guda biyu ne suka shigo kusan lokaci ɗaya, na Afifa ne a sama, sai ta fara buɗewa. "I hope you are enjoying your work. God bless you, dear. All the best." Dole murmushi ya subuce mata. Afifa ta wajenta, a yi daɗi, a yi tsiya, sai ta maida mata amsa a taƙaice. "All is well, bestie. Thank you." Komawa ta yi ta duba saƙo na biyu. "Assalam Gimbiya. I am wishing you a joyful day. I hope you will remain blessed. Fatan nasara, Mahmud A. Gana." Dogon tsaki ta ja kamar za ta tsinke harshenta, sai ta goge saƙon kamar yadda ta saba. Ta buɗe gorar ruwan ta zuba a glass cup ta fara sha tana tunanin next abin da za ta aiwatar. Tun daga sama zuwa ƙasa ta tsaya ta ƙarewa kanta kallo da kyau. Ta yi taku biyu gaba, ta sake yin taku biyu zuwa baya. Ta ja rigar ta baya kaɗan yadda za ta ɗauki hankalin duk wani da ka iya kallonta, ko ya kai idonsa kanta bisa tsautsayi ko kuma dace. Ta waiwaya kaɗan jikin wata ƙofar glass da ke baka daman ganin fuskarta tamkar madubi. Ta fito full, haka nan dressing nata. Sai ta saki siririn murmushi tana mai da gashin kanta baya, wanda ta sa gantalallen scarf ta lulluɓe rabin gashin da shi. A natse ta koma ta zauna saman kujerarta, ta zauna tana sake sakin murmushi. Ita kaɗai ta san farin cikin da take ji cikin ranta. Ta yi matuƙar samun sa'ar da ba ta taɓa zata za ta same ta ba da ta zama sakatare ɗinsa. Bayan doguwar hanyar da ta bi mai cike da tangarɗa kafin cimma muradinta, ta san cewa a gata, dukiya, ilimi da kuma kyau na halitta da take da shi, dukka ta fi ƙarfin matsayin zama sakatare. To amma muddin akan Muhammad Taufik ne, ta shirya zama masinja ma, ba wai iya sakatare ba. Mai da ƙafarta ta yi har ɗaya saman ɗaya, ta buɗe kwamfuta ɗin ta soma sarrafa ta. Cikin ƙasaita da izzar nan tasa da ta zame masa jinin jiki ya sanya kai zuwa babban ofis ɗinsa da ya kasance na ɗaya daga cikin kamfani ɗin duk faɗinsa kuwa. Sauran ma'aikatansa na biye da shi. Jibril ya buɗe ƙofar, duka suka dakata ya fara shiga, sannan suka rufa masa baya. Da sauri ta ɗaga kanta tana duban ƙofar, sai ta miƙe cikin sauri, sai dai kuma cikin salo na yanga da yauƙin da take amfani da shi wajen farautar hankulan maza. Gabanta na wani irin faɗuwa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi sanadin ganinsa da ta yi. Mamaki ya kusa daskarar da ita, sanda ta ga bai ko kallo ko da sashin da take tsaye ba, tamkar ma bai san da wanzuwar wata halitta a wajen ba. Dole ta tattara guntun iya yin kalamanta da ta tsara yi masa magana da su, ta zara jikinta daga kujerar, ta bi sauran ayari zuwa cikin ofis ɗin gaba ɗaya. Gabanta na faɗuwa, tana fatan duk wani shiri nata ya dinga zuwa mata da sauƙi fiye da yadda ta tsammata. Kamar wanda tsayuwa ta zame wa ɗabi'a, ba kasafai ya fiye damuwa da zama saman kujera ba. Yanzu ma haka ce, ɗaya bayan ɗaya ya sallame su, ya rage saura Sajjad da Jibril. Jibril ɗin ya duƙufa da duba wasu takardu, yayin da Sajjad suke magana ƙasa-ƙasa da ita, duk da cewa gaba ɗaya hankalinta yana akan shi. Ya yi mugun tafiya da ita, shigarsa ta yau ta daban ce da ke nuna aiki zalla. "Ehen," ya faɗa a taƙaice yana jingine da mulmulallen tebul ɗinsa da ke tsare da files da suke jiran isowarsa. Ya zuba dukkan hannayensa a aljihun wandonsa yayin da ya crossing ƙafafunsa. Da sauri Jibril ya ɗago kansa sannan ya fara magana. "Sir, muna expecting ziyara daga gurin doctor at any moment." Kyawawan idanunsa ya limshe ya kuma buɗe su lokaci guda. "Okay, the meeting has been postponed. A canza date zuwa gobe. Zan sanarwa kowane department." Ta yi carab da zancen, ganin cewa dukka wannan abin aikinta ne, ita ya kamata ta sanar masa da kowane tsari, amma Jibril yana aiwatarwa. Hakan na nufin ita 'yar kallo za ta koma kenan, ta yi wa kanta tambayar da ba ta da amsarta. Har yanzu bai nuna alamun ya san da wanzuwarta a wajen ba, bare maganar da ta yi, ya ci gaba da magana da Jibril ya sallame shi. Sajjad ma ya ajiye masa duka files ɗin da ya kamata ya juya ya fita cikin zuciyarsa tausayin Saima yana kama shi. Tabbas, son maso wani ƙoshin wahala ne. Ya yi imanin babu abin da za ta tsinta daga wajensa face tsantsar ɓacin rai da kuma ɓatawa kai lokaci. Inda za ta ɗauki shawararsa, abu ɗaya zai ce da ita ta kama kanta, ta kuma kama martabarta da ƙimarta ta ɗiya mace. Shi ne kaɗai abin da zai sa ta tsira a idanun Taufik ɗin. Kujera ya ja ya zauna, har yanzu dai bai bata hankalinsa ko da na saƙon guda ba. Wannan duka bai sanya ta sare ba, ta tako zuwa gaban tebul ɗin a hankali ta tsaya, daidai sanda yake rubutu saman wani fayil. "Sir, akwai wani abu da kake buƙata?" Ta yi maganar tana ɗan zama rigarta kaɗan don ta bawa ƙirjinta damar fitowa, ko Allah zai sa ya ɗaga kansa gare ta. Sai da ya buɗe page ɗin gaba na fayil ɗin sannan ya fara magana cikin muryarsa ɗin nan da ke cike da zallar ƙasaita da kuma izza. "Ba na son yawan magana, ba na kuma son shishshigi. Ki ƙoƙarin cire kanki daga dukkan abin da ban gayyato ki a ciki ba. Kar ki soma wuce limit ɗinki. Any moment kuma kamfani zai iya sauya ki.
Idan aikin ki bai yi ba. These are my conditions. You can go. Wani abu ne ya zo ya tsaya mata a wuya, ta ɗan zuba masa ido tana jin son shi yana ninkuwa a ranta, amma bata taɓa kawowa zai mata irin wannan yankan ƙaunar da wuri ba. Ta san halinsa fes, zai iya yanka mata jan kat idan ta tsallake abin da ya gaya mata yanzu. Dole ta miƙe jiki a saɓule ta fita a ofis ɗin, tana saƙawa a ranta abin da zai fushe ta. Ba za ta taɓa iya jure irin zaman da shi ya tsara su yi ba. Ƙarfe 1 na rana zuwa 2 shine lokacin break na kamfanin. Masu cin abincin rana da masu yin sallah ga musulmin ciki. Wannan kuma duk umarni ne na CEO. Ya sauya fasalin abubuwa da yawa cikin sati guda a kamfanin. Da yawan ma'aikatan abubuwa sun musu daɗi, amma ga waɗanda sharholiya kaɗai suka sanya a gabansu, wasu abubuwan ba su yi wa tsarinsu daidai ba. Ba ta da ra'ayin zuwa kicin, wanda aka tanaje shi musamman saboda manyan ofis kamar nata. Don haka ta umarci Miss Samira ta samo mata kofi kaɗai. Ba kasafai take sakewa ta ci abinci a ko'ina ba. Shi yasa ma Baba Rabi ta so shirya mata wani abin ta taho da shi, duk da ta san babu lallai ta mai da kai ta ci yadda ya kamata. Cikin toilet ɗinta da ke ofis ɗin ta ɗaura alwala, ta dawo kwana ta musamman da aka tanadar wa ofis ɗin don yin sallah. Ta gyara lulluɓinta ta tayar da sallar. Kafin ta idar, Miss Samira ta dawo. Ta ajiye mata kofi ɗin, ta koma ta tsaya tana jiran ta idar da sallar. Cikin girmamawa ta matso bayan ta kaɗan bayan ta idar. Akwai email da aka turo miki daga CEO office. Kusan minti 30 kenan. Ina kyautata zaton biki gani ba. Kai ta gyaɗa mata a natse tana dubanta. Boss ne ya iso, yana office na CEO. He wants meet you. Jim ta yi na wasu 'yan mintuna sannan ta maida dubanta ga Miss Samira. Kai ta gyaɗa mata a natse, ita kuma ta jinjina kai ta juya ta fice. Fuskarta da ɗaurinta ta gyara kamar yadda yake. Kamar bata sanya wa fuskarta ruwa ba, tana nan da ƙyallin nan da gogewar fatarta. Sai ka ɗauka ta yi amfani ne da fauda. Ta gaban tebul ɗin ta tsaya ta ɗan yi sipping kofi ɗin, bata ma iya shanyewa ba ta fito, ta cimma Miss Mera na jiranta a farfajiyar da ta fi kama da falo wadda za ta sada ka da ofis ɗinta. A natse take takawa cikin shigar tsadaddar lafayar da ta lulluɓe ilahirin jikinta. Duk inda ta gifta sai ta yi gaba da hankula da kuma idanun kaso mafi yawa na ma'aikatan kamfanin, walau maza ko mata. Ko ina akwai shige da ficen ma'aikata, kasancewar lokaci ne na hutu. Ko ɗaya babu wanda ta baiwa hankalinta. Cikin kamewa da nutsuwa har suka isa ƙofar ofis ɗin. Miss Samira ta tura ƙofar ta yi gaba, Sahar ta bi bayanta. Wani irin katafaren ofis da babu irinsa kaf kamfanin, wanda ke ɗauke da sassa biyu zuwa uku. Waiting falo wanda sai ke ciki ita da tarin takardu da kujerun da aka ƙawata gurin, sai restroom daura da shi kuma main office ɗin da za ka gudanar da ayyukanka. Idan ka kira office ɗin da aljannar duniya kai tsaye san ba kai laifi ba, saboda ya amsa suna. Wasu irin colors da design mai matuƙar tsari da aka ƙawata kowane sashe na office ɗin. Sallamar Miss Samira ya sanya Saima ɗaga idanunta daga kallon kwamfuta. Maimakon idanunta su sauka kan Samira, sai suka faɗa kan Sahar da ke ƙoƙarin ɗaga kiran da ya shigo wayarta. Za ki iya sanarwa da sa isowar President? Samira ta yi wa Saima tambayar lokacin da ta tattara dukkan hankalinta akan Sahar da nata hankalin yake kan Khalifa da ke mata complain na tafiyar da ta yi baya nan. Lallausan murmushin da ke masifar ƙawata mata fuska ne kwance saman fuskar tata, har jerarrun fararen haƙoranta da suka zama tamkar hasken lu'u-lu'u suna fitowa. Wani lugudan abu ta ji ya saukar mata. Tana da labarin dukkan sabbin ma'aikatan kamfanin a yau za su kama aiki kamar daidai da ita. Ta bi diddigin kowace mace da ke cikinsu, musamman waɗanda ya zamana mu'amala za ta iya haɗa su da ofis ɗin Taufik ɗinta. To amma ita ɗin, ita kaɗai tak, ta kasa samun komai a kanta. Ta gaza cimma wani bayani da ya shafe ta har zuwa lokacin da ta taka ƙafarta cikin kamfanin sai yanzu. Karo na farko. Excuse me, ko ta shiga ne? Samira ta faɗa cikin girmamawa da kuma zaƙuwar ganin yadda Saima ta kasa amsa maganarta ta farko. Iska ta ja sosai a cikin hunhunta, ta ƙanƙance idanu tana duban Samira, duban da za ta so a ce president ɗin da kanta ta yi wa shi, sai dai ba za ta yi garajen aikata hakan ba, don bata san wace ita ba, kada ta aikata abin da zai zame mata matsala, ya kuma zama sallar cizge ta daga bigiran da ta ɗora buri a kai. Sa yana tare da babban baƙo wato mahaifinsa, sai dai ku dawo wani time ɗin, kafin lokacin na sanar masa. Ta magana tana ci gaba da danna system ɗinta. Daidai sanda Sahar ta gama wayar, ta zame ta daga kunnenta tana kallon Samira da ke jiran ta kammala wayar ta yi mata bayani. Kafin ta ce wani abu Sahar ta riga ta. Thank you, na gode da rakiya. Za ki iya komawa office. Ta yi maganar kanta tsaye, tana duban kyakkyawar ƙofar da a samanta take liƙe da takardar da ke bayanin ina ne nan gurin ba tare da ta waiwayi Saima ba. Wani abu ne ya taso wa Saima ya yi mata tsaye a wuya, ta riga ta saka hannu kan dokar yin biyayya ga duk wanda yake sama da ofis ɗinka. Me yasa bata nemi matsayin president ba? Neman kusanci da Taufik. Zuciyarta ta bata amsa kai tsaye. Ajiyar zuciyar baƙin ciki ta sauke, ta koma ta yi relaxing cikin kujerarta tana Ƙarewa ƙofofin guda biyu da ke facing ɗin ta kallo. Zuciyarta na wani irin tsalle cike da lugudan kishi. Har tsawon wani lokaci Taufik ɗin zai kwashe keɓance da wannan kyakkyawar halittar da ta bar mata sassanyen turarenta na yawo cikin duka ƙofofin hancinta. Cikin nutsuwa kuma ɗauke da sallama ta tura ƙofar ofis ɗin. Kyakkyawan dattijon da shekarunsa sam ba ta samu nasarar tura kyakkyawar fuskar da Allah ya mallaka masa ba. Fari ne sol, farin da ke gwada tashin kyau da farin da ya zuba zamanin ƙuruciya. Yana zaune saman sofa ƙwaya ɗaya da ke cikin ofis ɗin, ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. System ɗinsa na saman ƙafar tasa yana danna ta cike da ƙwarewa. Cikin kamala ya waiwayo yana amsa sallamar tata. Idanunsa suka gauraya, kwarjininsa da kuma kamalarsa suka cika idanun Sahar. Yayin da murmushi ya wadaci fuskarsa. "Lale maraba da 'yata, president ɗinmu." Dattijon da shekarunsa suka rufe 60 ya faɗa yana sauke ƙafafunsa ƙasa. Da ɗan sauri ta ɗaga kanta daga sunkuyar da shi ɗin da ta yi. Da farko tana duban dattijon duba na mamaki. Ita dai za ta iya cewa kaf rayuwar ta yau ne karan farko da ta fara ganin sa ma gaba ɗaya. Sani kuwa sai dai na fatar baki kawai wajen Yamoyi. To amma shi ɗin ya aka yi ya san wace ita? Daina mamaki ɗiyata, kamanninki da ɗana Muhiddin ta bayyana sosai a fuskarki. Cikin girmamawa ƙaramin murmushi ya suɓuce mata. Bata taɓa jin an ce suna kama da ya Muhi ba sai yau. Tana shirin gaida shi ya tare ta. "Koma ki shiga restroom ku jira ni ke da ɗan uwanki." Ya faɗa cikin kulawa. "Ɗan uwana?" Ta tambayi kanta cikin mamaki. Waye cikin gidansu ya zo kamfani ɗin ba tare da ta sani ba? Ko dai ya Muhi ne bai nutsu ba sai da ya biyo ta. Bata sani ba, sai ta juya a nutse ta ja masa ƙofar ta fito. Ƙofa ta biyun ta dosa tana takawa a nutse, zuciyarta na ƙawatuwa da karamcin tsohon da kuma kirkinsa. Tsayuwa ta ɗanyi kaɗan tana sauraron muryar da ke fita daga ɗakin. Wata irin husky voice mai zurfi da wani irin amo, cikin faɗa da kuma tsawa muryar ke fita. Sai dai kuma a natse sautin yake fita kuma a jajjere cikin ginshira da wani abu da ya kama da ƙasaita. Hannunta ta sauke da kan handle ɗin, ta ɗan yamutsa fuskar ta kaɗan, zuciyarta na mata fatan Allah ya sa ba halittun maza aka tara a ɗakin ba. Muddin haka ta kasance, ba ta jin za ta iya dogon zama a tattaunawar tasu. Cikin bawa kai ƙwarin gwiwa ta sake ɗora hannunta saman handle ɗin, kamar kalmar da ta ji ta fita a bakin mamallakiyar fusatacciyar muryar mai zurfi ya sa ta sake dakatawa. "You are fired, stupid woman." Cikin ƙasa da saƙon 5 ƙwaƙwalwarta ta yi mata rewinding sak irin muryar da ta ji tana magana da wata mace cikin tsawa a Bristol Palace kwanakin da suka wuce, daga bisani kuma ƙarar mari ya biyo bara. Ƙarar marin da ko a yanzu sai da ta sanya ta rintsa idanunta kamar a lokacin ake yin sa, ta kuma damƙe hannunta, abin da ya sanya ta murɗa handle ɗin na ƙofar ba tare da ta shirya ba, sai ji ta yi ta tafi kai tsaye zuwa cikin ɗakin. To fa, mai sauraro? Tabbas akwai tarin rikita-rikita, akwai tarin adawa, akwai kuma tarin tsatsamar mu'amala da za ta biyo baya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da ni. Sautin Hikima na muku fatan alkhairi. Na bar ku lafiya.